Nijar ta yi nasara akan ECOWAS domin biyo bayan hatsaniyar da take tsakanin ECOWAS da Nijar da sauran ƙasashen da suka fita daga wannan ƙungiya. A yanzu haka Rasha ta tura da ƙwararrun sojoji domin su taimaka wa da sojojin Nijar ta fannin ba su horo mai tsauri domin ƙara farfaɗo da ƙarfin sojin ƙasar. Kun ga gani ya kori ji kenan. A daidai wannan gabar kun ga kenan Moscow da ke Rasha tana ƙara tasirin ta a yammacin Afirka da ke yankin Sahel. Idan muka koma Nijar ɗin kuma, za mu ga cewar sojojin fatini dama sun sauka a Larabar da ta wuce. Nijar, congratulations. Haka zalika a yau kuma labari ya fita cewar shugaban ƙasar Nijar, shugaba Tchiani kenan, ya karɓo bashin dala miliyan 400 daga China. Da wannan abin ya zama abin cece kuce daga wasu sashe a ƙasar ta Nijar, amma kuma wasu sun fahimci cewar biyo bayan bayanin da ya karɓo wannan bashi ne domin ƙara ƙarfafa tsaron ƙasar da kuma sauran wasu al'amura da suka shafi ƙasar. Sai dai a ƙarin hasken da masana suka yi, sun ce yawancin ƙananan ƙasa suna ci gaba ne da karɓo bashi idan sun haɗu da adalan shugabanni. Fatan nasara, shugaba Tchiani. Dan muka koma kuma ta ɓangaren Baba Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya ke, ya yi kiran gaggawa da Isra'il da kuma Iran su yi taka tsantsan da wannan yaƙin da ake gwabzawa, ko kuma in ce ana ƙoƙarin farawa. Wannan bayani na shugaban ƙasar Najeriya ya faru ne tun ranar 1 ga watan April. Sai dai maganar tashi ta fi trending a yanzu. Wasu mutanen kuma suna ganin cewa kuma meye ruwansa da wannan maganar. Shin me ra'ayoyinku tattare da waɗannan abubuwan da suke faruwa? Ku biyo ni a labari na gaba domin akwai babban labari.
Subscribe my YouTube.